Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri mai suna Magada Annaba, wanda Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Harun Abdulsalam ke gabatar mana. Akarmakallah, salamun alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da iso.
Barka malam, muna godiya.
To alhamdulillah.
Sannu.
To alhamdulillah, masu kallo, kamar yadda kuka gani, malam ya samu damar halarta wannan fili domin ci gaba da bahasin da muke gabatar mana a cikin wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa mai albarka. Da fatan kuna bibiya kuma ba a manta maudu'in da muke magana a kansa, wato shine haɗin kan al'ummar musulmi. Inda malam a zama da ya gabata ya ɗauko mana ɗaya daga cikin malamai waɗanda suka yi bayani akan haɗin kai da kuma hanyoyin da ya kamata a bi an bi domin cimma shi wannan haɗin kai ɗin. To malam ya ambata mana hanyoyi kusan guda takwas wanda ya ambata, amma ya ambata mana guda huɗu. Saboda haka sai lokaci haka mai zama, muna fatan za ku biyo mu da mu koma wajen malam domin jin waɗanne sauran hanyoyi ne idan aka bi su a mahanga ta shi wannan malami za a cimma haɗin kan al'ummar musulmi, ya zama an daina jin junanmu za mu ce kenan insha Allah. Muna fatan za ku biyo mu. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Insha Allah.
To akarmakalla, wannan maudu'i mai gayan muhimmanci kuna ta ambata mana ɗaya bayan ɗaya cewa gashi kowane malami ko kuma cewa za mu ce malamai suna ta bayani akan haɗin kai, amma har ya zuwa yanzu wal iyazu billah za mu iya cewa akwai wani mani ko wata arƙala da ke sama hanya. Gashi dai za a faɗi halli tun daga farkon bayanin da kuka ɗauko mana tun daga Alƙur'ani mai girma, idan Allah ya faɗa mana a haɗa kai ga abin da zai ake hana, sannan kuma da muka zo kan sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, shi ma aka faɗi cewa ga abin da za a yi, ga abin da za a yi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Yanzu muka shigo gonan malamai su ma yanzu kusan zama na nawa za mu ce ya kai zama fiye da kusan 10 za mu ce.
Haka ne. Lallai lokaci sosai.
Fi ma dai ana ta bayani akan dai malamai suna ta bayani cewa ga abin da, amma astaghfirullah, za mu ce abin ya tsaya a fatan baki kenan, tun da yanzu kusan shekara 1000 sai a ce ga shi haɗin kai, haɗin kai, amma har yanzu al'ummar musulmin za mu ce akwai wani abun da ke wani abu ke tsakiyar hanyar ne wanda ya hana kange wannan abin ɗin ya haƙaƙa kenan.
Shine abin da ya kamata a yi bincike a kai.
Insha Allah za mu so mu ji daga gare ku, insha Allah.
Insha Allah. Ahsantum hayyakum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Abdullah, kamar yadda kuka gabatar,
Akramakallah.
lallai ba shakka akwai alamomin tambaya da yawa wanda ya kamata ya zamanto kenan mun sa game da abubuwan da suka hana haƙƙaƙuwan haɗin kai tsakanin musulmi tsawon shekaru. Kuma ba a gushe ba ana bayanai, kuma malamai ba su gushe ba su kankan suna karantawa. To abin yana koma ga abu guda ne wanda muka sha maimaitawa cewa ma daman ba mu ɗabbaka abin da muka sani ba, ma daman ba mu ɗabbaka koyarwa na addinin musulunci ba, ba inda za a samu hal, ba inda za a samu mahuta ga matsalolin da ake fuskanta.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Kenan an san menene matsala, an san kuma menene hal. Saboda haka waɗannan hulul ɗin su za a ɗauko a ɗabbaka, sai zamanto kenan an samu mahuta.
Malam afwan, a nan za mu iya cewa wasu na cin haƙƙin wasu, tunda yanzu wasu misali su za su yarda na'am abun nan su duba maslaha ta duka, su ƙin wasu abubuwa don dai a haɗa kai da, amma wasu sai ya zama su sun yi shakulatin ɓangaro ko oho kenan, su ne kenan suna cin haƙƙi da jama'a ne ko menene ke satin da wagga musiba da ake fama cikin Al'ummar musulmi kenan kamar sun bar wata ƙofa ce kenan.
Na'am. To Hakikatan zai zamanto kenan wani sakaci a ɓangaren su wanda su za su yi tahammulin wannan mas'uliya, domin za su fuskanci shari'a, za su fuskanci hisabi gaban Allah Subhanahu wa ta'ala kan ayyukan da suka yi na raunata al'umman manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma rage izzan musulunci.
Inna lillahi. Inna lillahi. Ya Allah. Alaihi wa inna lillahi. Ah, ba sun sha ba ne haka ne kenan.
Hakanan kuma shine haka nan kuma da ainihin watan ƙin taimaka ma mazlumai da kuma kawo musu ɗauki.
Inna lillahi. Inna lillahi.
To saboda haka zai zamanto kenan wannan aikin nasu ba shakka zagon ƙasa ne ga musulunci, kuma wanda yake lalle zai zamanto kenan ba yana da sauƙi ba ne hisabin wannan aiki ɗin.
Inna lillahi. La hawla. Inna lillahi.
Kenan abin da ya kamace su shine zamanto sun koma ma ainihin watan koyarwa na addinin musulunci tun lokaci bai ƙure musu ba, kuma su bar waɗannan aika-aikan da suke yi na ainihin watan wanda yake hadafin shi shine raba kan musulmi da kuma a raunata su a gaban maƙiyansu.
Inna lillahi. Inna lillahi.
To saboda haka matsalar ta ɗabbaƙawa ne, wasu suna su ɗabbaƙa kamar misali asalin fikira ɗin wasu ma ba su yarda da ita ba.
Inna lillahi. Aha.
Wasu suna ganin cewa duk hanyoyin da aka gaya su ba shirye suke su ɗabbaƙawa misali.
Wato duk da Allah ya ce wa atasim bi hablillahi jami'a, duk wannan su bai gyara su kenan.
Shine su suna fahimtar waɗannan ayoyi ne a cikin da'irar da suke. Kamar su sun killace kansu a cikin wata da'ira na misali mazhabansu ko ƙungiyarsu ko aƙidarsu, duk wanda bai ciki wannan aya ba ta shaye shi misali, ba shi yake ɗabbaka wannan aya ba akan waɗannan mutane.
Allahu akbar. To. Eh. Aha. Inna lillahi.
Saboda haka yana ɗaukan su wasu mutane sun hita daga kamar mutum da ya riga ya masala mazhabar shi ita ce musulunci, duk wanda bai cikinta ɓatacce ne.
Eh, inna lillahi. Ba buƙata yanzu a ta a janyo shi kenan.
To saboda haka shi bai wannan ayoyin yana ganin cewa ba su ɗabbaƙuwa akan wani wanda yake ba shi ba.
Inna lillahi.
Nan ne matsalar take. Kenan yana buƙatar ya zamanto mutum ya faɗaɗa tunanin shi, musamman su malamai tun da janibinsu ne.
Eh.
Shi kan kanshi yanzu bayanin da shi wannan Sheikh Jamaluddin ya yi bayani, malamin sunna ne, kuma galiban waɗanda suke arƙala
Eh, na'am. Eh, suke kawo saddu.
wannan za ka samu cewa ta wannan ɓangare ɗin ne. Saboda haka suna ganin su suka fi yawa, suna ganin su suka fi shahara. To saboda haka suna ganin su ne addini, duk wanda ba su ba kawai yana waje.
Inna lillahi. La ilaha.
To wannan matsala ne. Cikin bayanan da muka ce ya yi, aƙalla ya ambaci hanyoyi guda takwas wanda mun hara ambaton hanya na huɗu kuma lokaci mana halinsa.
Eh, na'am. Eh.
Wanda galiban za ka samu shi yana tarkizi ne kan ɗalibai na addini kuma maluma game da abin da ya shaye sha'anin ilimi.
Allah. Na'am, wasu masu magana da yawun addini.
Shi ne. Yana cewa la yanbaghi an yata'assaba al-muslim li ra'ayin aw jama'atin aw mazhabin hatta yasila bihi al-amr ila an yatahamala ala akhihi al-muslim fayastabiha damahu aw yukaffirahu bighairi haqq. Ce bai kamata ba kenan shi musulmi ya zamanto ya yi ta'assubanci akan ra'ayin shi ko akan jama'ar shi ko akan mazhabar shi, har ya zamanto al'amarin ya kai shi wani mustawa wanda zai zamanto kenan ya afka ma ɗan uwan shi musulmi, ya zamanto kenan ya halatta jinin shi ko kuma ya kafurta shi ba tare da wani haƙƙi ba.
Inna lillahi. Ya Allah.
Shi ne ke ishara kama fa'ala ahadu ibn Adam ma akhihi, kisan Qabil da Habil, iz haqida alaihi hatta istabaha damahu wa qatalahu.
Inna lillahi. To, daga asasi. Inna lillahi.
To bai kamata ya zamanto irin wannan ta'assubancin ba. Haka nan wa kama shine,
Wato ɗaukar doka a hannu za mu ce kenan ga ta tun da lokacin babansa yana nan da rai.
da kuma shine rashin kula da ainihin watan haƙƙin 'yan uwantaka da kuma rashin ainihin watan yaƙan zuciya da kuma maganin cututtukan da take ɗauke da shi na hasada da hiƙdi a muƙabil kin ɗan uwa musulmi.
Ai ya kamata a koma wajen shi. Inna lillahi. Ya inna lillahi.
Wa kama fa'ala al-khawarij iz kafaru aliyan faqataluhu.
Inna lillahi.
Ce kamar da khawarij suka yi, suka kafurta Imam Ali kuma suka ƙarshe suka kashe shi.
Ya Allah.
Alhali wa huwa imamul muttaqin wa khalifatul muslimin.
Inna lillahi. Ya Allah.
To ɗaya daga cikin ainihin watan hanyoyin ta'assubanci, mutum ya zamanto kenan ya rufe ido kawai yana ganin kanshi ne kawai, baya ganin kowa an ba kanshi ba.
Eh. Ya rufe ido.
Sannan yake cewa wa inna ma yansha a zalika, ina ne ake samun irin wannan tunani, ta ina ake bugowa?
Eh, ɓuɓɓuga irin wannan tunani. Eh.
Yansha'u dhalika an takabbur wa ijabu kulli dhi ra'ayin bi ra'ayi.
Inna lillahi. Ya Allah.
Indai mutum yana jin girman kai kuma yana mamakar da kanshi, yana ganin cewa shi ra'ayin shi yahi na kowa.
Kamar shi ya yi kowa gane kenan addini.
Shine. Shine.
Mhm.
To ana samun wannan matsala. Wa an hubbin ri'asa wa zuhur.
To.
Ko mutum yana son shugabanci.
Ah, kenan ga ta mana wancan muƙaddima ne.
Shine.
Akwai wani abu da hadafi da ake so a cimma.
Shine.
Mhm.
Ko kuma yana son ya zamanto ya shahara an gan shi.
To.
To wannan duk yana daga cikin abubuwan da suke sa mutum ya ta'assubanci akan ra'ayin shi, yana ganin cewa shi shine kawai. Duk wani wanda ba shi ba to dole shi ba kowa ba ne.
Inna lillahi.
Aw yansha dhalika an isa'ati zann bil akharin. Ko ya zamanto mutum yana da mummunan zato ga sauran mutane.
Eh. Ya Allah.
Yana ganin shi shine shi kaɗai ya hita. Duk wani wanda ba shi ba to ya kamata a yi masa mummunan zato.
Inna lillahi.
Aw yansha min suluki shidda alal mukhalif al muslim badal ar-rifq wan nasiha.
Ya.
Ko kuma yana iya samun asali daga ainihin wato tsanantawa akan wanda ka saba da shi musulmi, maimakon ya zamanto kenan ka yi amfani da tausasawa da kuma nasiha.
To. Wato wannan afuwan a nan kenan an yi amfani da shidda ko kuma tsaurara kenan kamar abu ne salbi kenan ga ɗan uwa musulmi.
Shi ne. Abu ne salbi, amma ɗan uwa musulmi ya kamata ya zamanto tun da ruhama bainahum ko.
Allah. Na'am. To.
To haka ya kamata ya zamanto akwai wannan, a ga wannan rahama. An ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Ya rahmatan. To.
To wannan rahama a fara ganin ta cikin musulmi tukuna.
Allahu akbar. Ba shi aka illa azabatan aw illa ashiddatan.
Shi ne. Ka gani? Ka gani?
A garin kalla.
Su sai suka akasa al'amarin. Musulmi yanzu sun yi tsanani tsakaninsu, amma sun yi tausayin ainihin wato maƙiya wasu wanda suke taimaka ma maƙiya akan kashe musulmi a ƙasashen musulmi da sunan su ko kuma kasanci ko abin da ya kama da haka.
Inna lillahi. Mhm. Sun yi ba su uzuri. Inna lillahi. La ilaha illallah. Inna lillahi. Yarjejeniya tsakaninsu. Inna lillahi.
To kaga kenan ita in dai addinin musulunci addini ne na rahama, to wannan rahaman ya kamata a fara ganin ta cikin musulmi.
Mm.
A ga suna son junansu, suna tausayin junansu, suna ma junansu nasiha.
Allah. Eh. Ka ba shi kariya ko ma yadda
Shine suna ma junansu, suna ba junansu uzuri, akwai tasamuh tsakaninsu.
uzuri. Na'am.
A ga wannan.
Mhm.
In aka ga asalin, aka ga akasin haka, to kaga kenan za a sa alaman tambaya.
To. Da walakin goro a miya.
Hakikatan abin da suke da'awa daban, waqi'ul amr kuma daban na su al'amarinsu.
Mhm. Inna lillahi.
To shi yasa musamman waɗanda suke yin da'awa su wannan abin ya fi shafan su.
Mm.
Abin da suke faɗi kan cewa addinin musulunci nan shine abin da ya kamata a muhimmantar kuma a bi kuma a yi kishinsa kuma shine ya kamata ya zamanto yana tashe saboda dalilai kaza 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 kaza.
Abi? Eh. Mm.
Daga cikinsu akwai rahama cikin shi, akwai ƙaunan juna, akwai girmama juna, akwai wane ne, akwai wane ne.
Mm. Eh.
To aka zo kuma cikinsu sai ba a ga wannan ba.
Eh. Na'am.
Zai zamanto kenan duk wannan abin da aka yi da'awa zai zamanto kawai iddi'ai ne.
Inna lillahi. Akar makalla a nan wani lokaci akwai kuma wani ishkali.
Baya da wa.
Shine idan aka faɗi abu ko kuma aka nemi misali wani ɗan uwanka ka san ya yi wani laifi ko kuma mujarradin tuhuma ba, ma'ana ba a tabbatar da abun ba. To sai ka yi ƙoƙari misali ka kawo uzuri don saboda ta yiwu abun bai yi shi ba, ba a tabbatar ba. Su wasu sai ta ganin kawai dami za ka neman mishi wannan abin nan ɗin.
Shi ne matsalan saboda su
Kamar kawai tun da an tuhume shi ko dai ka a mishi magana ba za a kiran shi a tambaye shi ba a ji abin nan ya yiwu, ko kuma misali in ƙaurace ne a ƙaurace mishi kawai shi kenan kowa sai ya tashi da aiki. Shi wannan ga ta malam ina aka samu shi kenan.
shi da duk yana daga cikin abin da ya haifar da wannan. Mutum ya riƙa jin cewa shi shine kawai mai na gaskiya.
To. Inna lillahi wa
Ra'ayin shi shine ra'ayi, fahimtan shi shine fahimta.
Allah.
Duk wani wanda ya saɓa mai a wannan tunani ko da a mustawan nasiha ne yake yi ko kuma yana naƙad ne wanda yake naƙad wanda yake banna, ba naƙad ba wanda ke son ya zamanto yana son ya rusa al'amarin.
To. Mhm. Eh. Mhm. Eh.
To amma za a riƙa masa kallo ne, kallon shi maƙiyi ne.
La ilaha illallah.
Yana ba da shawara mai kyau ko yana yin nasiha to ana ganin cewa shi maƙiyi ne. Ba don komai ba saboda, saboda ya, shine saboda ya saɓa ma wannan fahimta ɗin.
Ah, ba a san ma za a ce kada wani ka a bari ma ya ji.
Saboda shi wanda yake yana ganin cewa wanda ke da irin wannan tunanin, irin wannan ta'assubanci yana ganin cewa shi tunanin shi shine tunani.
Ah. Allah, eh, babu wani ya hankalin shi ya kammala kenan.
Saboda haka shi duk wanda ya saɓa masa shine yanzu wannan abin da ya ishara wa kan yana intibaki kan abin da kuka yi magana a kan shi.
Allahu akbar. Inna lillahi.
Aw yansha min suluki shidda ala al-mukhalif al-muslim badal ar-rifq wan nasiha.
Inna lillahi. Ya Allah.
Asasan uslubi na tsanantawa.
Wasu ma eh.
Ba girmama juna, ba tausaya ma juna, ba yi ma juna nasiha.
Inna lillahi.
Wannan kuma ɗabi'an musulmi ne.
Eh, gaskiya.
Son juna, tausaya ma juna, sauƙaƙa ma juna, yi ma juna nasiha da sauransu.
Son juna, tausaya. In abu ya faru a bincike shi, a jahi gehe a ji menene.
Shine yawwa. To amma ba wai uslubin korewa ba da tsanantawa da sauransu.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
To shine ishara na cewa wa qad yahsul zalika natijata adami tasabbut mimma yunqal anil akharina min kalamin.
Akwai haɗari. Inna.
Yana ce yana iya samun asali natijan rashin bincike
To. Ba banza ba ne kenan.
daga cikin abubuwan da ake naƙaltowa na maganganu game da wasu.
Ah, eh.
Misali a naƙalto asalin abu yana iya samun abin nan wa qad yahsul zalika natijata adami tasabbut mimma yunqal anil akharina min kalam.
A asalin abun kenan. To. Inna. La ilaha illallah.
Kenan fa yasra ila ittihamihim.
Ya Allah, eh.
An naƙalto maka magana kan wani misali ya ce kaza ko yana kaza ko yana kaza ba tare da kayi bincike ba.
Eh. Maimakon a bi a tambaya a ji wai da gaske ne ko kuma ya ne.
Kawai shi kenan. Eh, shine. Tunda misali mutum yana nan ba ya mutu ba ne.
Allah.
Ana ya kira shi a ji.
Sosai haka yake malam.
In maganganu ne ya gaya, in ayyuka ne ya yi, a ji menene hujjan shi.
Mhm. Eh.
In ya yi kuskure sai a gyara masa.
Allah, eh.
Haka ake yi.
Allah, eh, ƙwarai.
In kuma ya yi daidai shi kenan ya bayyana dalilan shi.
An ƙare, eh.
To tunda harkan addini ne ake kuma harkan gaskiya ne ake yi da adalci sai a sallama.
Neman yarda Allah. To.
Haka ya kamata. To kaga in dai har ya zamanto babu wannan tasabbut ɗin, zai zamanto mutum ya yi gaugawa wurin ittihamin mutane wa tahqirihim da ma kaskanta su, aw iddi'ai khurujihim an manhajil haqq, kuma ya zamanto an yi idda'in cewa wannan mutum ya hita daga hanyar gaskiya.
Inna lillahi. Mhm. Inna lillahi.
Wa qad yansha zalika anil jahl, wani lokaci kuma ya samu man sha'adin shi na ya zamanto jahilci ne.
Eh.
Misali nan wurin shine ishara kan ɗalibai ce fa ba'du tullabul ilm misali alladhina lam yastawibu al ilma, wanda ba su ida ne na ba a cikin ilimi ba, aw lam ya'khuzuhu an ahlihi, ko kuma ba su an shi ilimin ba daga ahalin shi, saboda komai yana da ahali.
Na'am. Mhm. Eh. Na ba, mhm. To. Inna lillahi. Eh, ƙwarai haka yake.
Saboda haka yafhamuna nusus ala ghairi wajhiha, samu nassi na ayan alkur'ani ko nassi na sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam, amma ko nassi na ainihin watan masumai alaihi wasallam, amma an mata mummunan fahimta.
Inna lillahi. Inna alaihi. Mhm. Mhm. Wato hawan ƙawara kenan.
Shine wa yunazzilunaha ala nas, sai su riƙa ɗabbaka ta wannan nusus kan akan mutane, wa alal waqi, ko kuma akan wani waqi misali tanzilan gaira salim, kaga tatbiki wanda yake ba mai kyau ba.
Mhm. Inna lillahi. La hawla quwwata. Mm.
Fa yahsulu at-takhabbut wal khata' wal inhiraf wat tadlil bi ghairi haqq.
Mm. La ilaha illa. Akwai haɗari.
To a nan kawai shikenan dama ka ɗauko aya ka ɗabbaka ta ba a mahallinta ba ko hadisi, abin da zai faru shine za a samu inhirafi, za a kuskure hanya, za a kama hanyar bata.
Eh.
To ka kenan abin yana da haɗari sosan gaske.
Akramakallah, irin waɗannan, eh, yana da haɗari sosai in dai har kamar yadda kuka ce mutum bai san ya yi ta haƙiƙi ko kuma alaƙalla ya bincika ga na gaba gare shi.
Eh, shine. Shine.
Shin su ma haka suka fassara kamar yadda kai yanko aya sai ka labta ta kan wani saboda bai yi daidai da ra'ayinka ba.
Sosai. Shine. Na'am. To eh, shine. To duk za ka samu duk asalin kafurta juna da hidda juna a musulunci, da'irar musulunci, yana samun asali daga wannan.
Mhm. Inna eh.
Mutum ya yi wani mummunan fahimta akan wani mafhumi na addini, sai ya ɗauka cewa duk wanda yake itikadi da wannan mafhumin mutum ya haita cikin addini, kuma ya ɗauko ayoyi na Alkur'ani ko hadisai ya ɗabbaka ba a mahallinsu ba.
Inna lillahi. Ah, eh. Makhalafa da shi, eh. Ya ta jibga. Inna lillahi. Allah ya tsare mana.
To shine yake cewa wa natijatun amin wa natijatun li adami rusukh fil ilm. Hakanan kuma natijan rashin ainihin watan tabbata a cikin ilimi.
Mm. Mm.
Inda kathir mimman yuhsabuna alal ilm wal ulama. Gundewa daga cikin ana lissafa su ko a ce ma'abutan ilimi ne ko a ce malamai ne, amma kuma khilaful waqi ne.
Inna lillahi. Akramakallah, ana ba za mu ce ya kamar yadda za mu ce wani lokaci wani abu yana taimaka zuwa ga wani abu. Misali, kamar yankunan mu za mu ce saboda addini ɗin an daɗe ba a ɗabbaƙa shi ba a zahirance. Sai ya zama cewa misali kamar yanzu inda za mu ɗauki karatun zamani na boko misali, wanda ke da shahada ta ibtida'iyya kai tsaye ba zai ja da wanda yake da ta idadiyya ba misali, ko kuma wanda yake ta idadiyya ba zai ja da wanda ya je jami'a ba misali.
Na'am. Na'am.
To.
To haka haka. Amma ɓangaren addini ba mu san ba me ke sa irin wannan, wata ƙofa ce. Sai ka ga wani misali ya san eh ba ahalin abun ba.
Shine wanda ba ahalin abu ba sai zamanto ya zo ya yi tasaddi kuma ya riƙa magana a cikin wannan al'amarin, har ma ya riƙa gardama yana rigima da su ma'abota rashin aje al'amura a ainihin wato a mahallinsu.
Eh. Eh, sosai haka yake. Me ke sa irin wannan abun ɗin ga malam?
Kowane mutum ya kamata ya san ƙaddaran kanshi, ya san iyakan shi, kuma ya san menene yake da ƙwarewa a kanshi. Ma da mutum ka san baka da ƙwarewa akan wani al'amari, to ka daina magana a kanshi.
Eh.
Sannan maimakon ka amfanin wannan abin cutar da shi ne za ka yi.
Inna lillahi.
Ko da kuwa kai a zuciyanka kana son wannan abin, ka yarda da shi, ka yi imani da shi.
Eh.
Amma tun da baka da ilimi kan shi, ya kamata ka bar ma waɗanda suke da ilimi su yi magana a kan shi.
Ka shafa ma kanka lahiya. To ga malam. Mhm, mhm, mhm.
Sannan kuma ka san cewa mustawan ka na ilimi bai kai wa mustawan wani ba, kada ka yi magana cikin abin da ya magana saboda baka san abin da ya sani ba.
Eh. Ya Allah.
Saboda haka shi wannan addini yana da faɗi sosan gaske, ilimin shi kuma yana da yawa, ƙa'idodin shi, usul ɗin shi suna da yawa.
Allahu akbar. Mm.
Saboda haka idan ya zamanto mutum baya da ƙwarewa a ainihin waton wani ilimi, to kada ya magana a kan shi.
Eh.
Wannan shi ya fi zama alkhairi gare shi duniyan shi da lahiran shi.
Mm. Mhm. Allah.
To saboda haka yana cewa irin wannan ta'assubanci na wulaƙanta mutane da kafurta su da ma hidda su cikin addini yana samun asali daga ainihin waton rashin tabbatuwa a cikin ilimi. Mutum bai nuna ba a cikin ilimi. Ko da ko an ce malam wane ko an ce ma'abocin ilimi ne, amma khilaful waqi ne.
Eh.
Tana yiwa misali ya yaudari wasu amawa wanda ba su fahimci wasu kan kansu ba su san menene ilimi ba na addini.
Ina aka dosa ba. Inna lillahi.
Za a ɗauka cewa malam wane misali.
Mm.
Ya dinga faɗin maganganu wanda suna cutar da addini, suna cutar da musulunci, daga cikin su raba kan musulmi.
La hawla wala quwwata. Inna lillahi.
Sannan yake cewa wa natijatu adamin ruju ila rasikhin.
Eh.
Shi in har baka da ilimi kenan ka koma ma wanda yake ma wanda ma'abocin.
Eh. Eh, ƙwarai haka. Fas'alu ahla dhikr.
Ahsantum.
Mhm.
To saboda haka sai zamanto dalilin haka sarat as-saha al-ilmiya wa da'awiyya wa tarbawiyya fi fawda wa ittirabin.
Mm.
Sahan ilimi da sahan da'awa da sahan tarbiyya sun kasance cikin rashin tsari.
Mhm. Mm.
Saboda kenan ba tabbas, wa ikhtilafin wa tanazu, cikin saɓani da ja'in sha.
Mm. Eh.
Saboda haka tajidu majalahu fi fada'iyat wa iza'at wa mawaqi'un elektroniya wa suhuf bal wa masajid wa jami'at.
Mm. Mm. Mhm.
Duk irin wannan matsalolin za ka iya ka gansu a ainihin watan kafofin yaɗa sadarwa.
Eh. Mhm.
Za ka samu gidajen rediyo da sauransu, daga ainihin watan jaridu.
Inna lillahi. Abu na kawo ja'in ja.
Shine masallatai da jami'o'i, don ana iya samun irin wannan matsaloli sakamakon su ahalin ilimi ba su yi magana ba kuma sun ƙi koma ma ma'abuta ilimi.
Mhm.
To shine ke cewa fawajibu kulli alimi, wajibin duk wani ainihin watan malami
Mm.
an yuraja ilmahu. Na farko yana buƙatar ya muraja ilimin shi.
Mhm. Eh.
Ilimi yana buƙatar muraja'a ko da yaushe.
Eh, gaskiya.
Dan mutum ya yi shine don mutum ya yi ilimi wata fatara sai baya muraja'a, to wannan ilimin zai kasance ya kubce masa, ya zamanto ya mance shi.
Ah, kafin ka yi magana abu ka koma ka yi. Mm. Eh. Ya samu inna lillahi.
Yana buƙatar muraja'a ilimi sosai. Wa yatabahhara fihi, kuma yana buƙatar mutum ya ci gaba, kada ka tsaya. Shi yasa neman ilimi na addini shi bai da iyaka, a ce misali daga wannan marhala zuwa wannan shi kenan kawai ka gama karatu.
Bakin shekara kaza. Eh. Mhm.
Har zuwa lokacin da mutum min al-mahad ila al-lahad.
Allahu akbar.
Saboda haka kenan mutum yana buƙatar janibi ke zamanto mutum ya ci gaba cikin neman ilimi.
Wanga shi janibin addini kenan. To. Mhm.
Sannan wa ya'khudhuhu an thiqat ar-rasikhin, ya zamanto kuma ya anshi ilimi wurin ainihin watan amintattun mutane da ilimi ya zauna musu.
Eh. Allah. To ya zauna musu. Inna
Wa yakhlusu fihi lillah, kuma ya zamanto ya ikhlasi a cikin wannan ilimin.
Mhm.
Wa yatajarrad an hawahu, kuma ya nisanci son rai, ya jarrada kanshi daga son rai.
Inna lillahi. Mhm.
Wa yatawada li ikhwanihi min ahli al-ilm, ‘yan uwan shi kuma shine ‘yan uwan shi ma'abuta ilimi, maimakon ya zamanto ya yi tawadu, ma al'asaf sai ga wasu girman kai ake ko ana hasada wanda bai dace ba.
Eh. Mhm. Allah li ikhwanihi. To. Ya yi tawadu'u. Inna. Wato sai irin na Fir'aun, ana rabbukum al'ala.
Shi ne. Yana buƙatan kenan cikin hanyar ilimi akwai gifta, ya zamanto kana ainihin watan son ya zamanto ɗan kaga ɗan uwanka misali yana da ilimi, kai ma ka so Kai wannan ilimi ɗin kai gifta ba, kai hasada ba.
Inna lillahi. Eh. Allahu akbar. To.
Na'am, wasu rayu sun nuna babu hasada cikin neman ilimi da unwanin gibta ne.
Eh. Na'am.
Wato ba za ka so wannan ni'ima na ilimi ba da Allah ta'ala ya ba ɗan uwanka ya gushe.
Mhm.
Amma za ka so kai ma ya zamanto ka samu irin wannan.
Kai ma ka yi naka sa'ayi.
Kuma ya zamanto akwai tawadu, mu'amala da ƙanƙan da kai ba wasu da usulubin girman kai ba.
Mm. Allahu akbar.
Saboda haka wajibu kulli muslimin an ya'khudha fatwahu wa ilmahu anil ulama al-maqbulin as-salihin.
Mm. Eh. Allah. Inna lillahi.
Ba kowane malami ba za ka anshi.
Malam kenan duk siffofinsu ne kuke faɗi.
Shi ne kenan za ka anshi fatawanka wurin malami wanda yake karɓaɓɓe kuma salihi.
Mhm.
Wato kenan yana aiki da ilimin shi.
Karɓaɓɓe malam a nan za mu iya cewa kenan an tabbatar da akwai wasu wanda suke su ma masu ilimin kenan su ma sun tantance kenan ko kuma sun
Eh, shi ne. Eh, shi ne. Shi ne. Saboda in ya zamanto ba maqbul ba ne a sahan ilimi, ba a iya tarafi da ilimin shi ba.
to.
Kuma an san ilimi gare shi yana da wahala.
Inna Hmm?
Sannan yana da ma matsala.
To. Maimakon a warkar.
Shi ne.
Inna lillahi.
Saboda haka yana buƙatar cika wannan sharuɗa ɗin. Idan ka samu misali daular musulunci wanda yake nizam musulunci yake iko da ita, za ka gane waɗannan bayanan da shi wannan malamin yake ishara gare shi.
Eh. Hmm.
Na yanda zai zamanto kenan duk wani malami wanda al'umma za su koma masa, to dole yana buƙatar zamanto ya cika waɗannan sharuɗa ɗin.
Eh. Ƙwarai.
Sannan kuma su ahalin ilimi sun yarda da ilimin shi kuma sun yarda da ijtihadin shi, sun yarda da ainihin watan kasantuwan shi marji'i na addini.
To. Wato sai an tantance shi an ba haka nan sai ka je ka zamna.
Saboda ya cika shi ne. Saboda haka wannan maƙbuli ya zamanto akwai shi, shi ne kuma ya zamanto ya cika sharuɗa.
Mm.
Yake cewa wala yaktar biman rafa'ahu i'lamun fajir. Cika mutum ya ruɗu da maluman da kafafen sadarwa fajirai suka ɗaukaka su, suka gwada ma duniya wannan su ne malaman addini, su ne suka fahimci addini.
To. To na'am. Allah gata malam. Mhm.
Alhali ba haka ba. Au sultatun ghashima, ko kuma shugabanni azzalumai su yi ta'arifin wani kan cewa in dai kana neman malami wane misali shine malamin sa da shi ya sama wa ta'atan yana bin su cikin zaluncin da suke yi, bai difa'i ga al'umma, bai difa'i ga mazlumai.
To. Ah. Na Allah. Inna lillahi. Ga haƙoƙan talakawa.
To mutum ya kiyaye irin waɗannan malumma.
Inna lillahi. Eh?
Kenan kuma za ka iya ganin waƙi ɗin al'umma yana gwada maka haka. Za ga misali malaman da ya kamata su tsaya su yi ma al'umma difa'i, to za ka samu sun raɓe shugabanni azzalumai, kuma shugabannin su ne suka yi ta'arifi ma al'umma a matsayin waɗannan su ne malaman da muka yarda da su.
Za su nemo musu haƙoƙansu. Eh. Inna lillahi.
To mutum ya kiyaye irin waɗannan maluma ɗin.
Hmm?
Su saboda haka yana cewa shi ne kusan haka nan.
Ana kashe maraba kenan ga hata malam. Inna lillahi.
ولقد وصل الأمر ببعض طلاب العلم إلى أن يقع فيما وقع فيه الخوارج. Wasu ɗalibai al'amarin ya kai musu inda suka afka a cikin abin da khawarij suka afka a kan shi.
Hmm? Eh.
Kama qala fihim Abdullah bin Umar.
Mm.
Abdullah bin Umar akwai magana da yake cewa misali ya'tuna ila ayatin ja'at fil kafirin fa yaj'alunaha fil mu'minin.
Mhm. Inna lillahi. Malam bari mu tafi hutu in mun dawo sai mu je waɗannan bayanai insha Allah.
To a lokacin khair insha Allah. Ahsantum insha Allah.
Muna godiya sosai. To masu kallo, sakamakon lokaci ya kawo jiki na tafiya hutu, za mu tafi da fatan za ku biyo mu insha Allah. To masu kallo, barkanmu da dawowa daga wannan hutu. Muna fatan kuna kusa insha Allah za mu koma wajen malam domin ɗora daga inda muka tsaya. Malam, mun dawo zuwa gare ku, kun karanta mana wani dogon hadisi za mu ce a ciki na ji kun ambaci khawarij.
Insha Allah. Na'am.
To a nan abin da yake abin tabadar ga zihni shine an ce khawarij sai ga kamar wani abu ne can da aka yi kenan, yanzu babu su a fili kenan za mu ci ko koya ne, sai dai mun ji daga gare ku.
Shi ne. Na'am.
Mhm.
Shi nan wurin abin da ya ishara kan cewa kenan al'amarin ɗalibta na addini.
To.
Kana neman ilimi dole yana buƙatan ka yi hankali sosan gaske. Na farko ka san wurin wane ne za ka anshi iliminka, sannan kuma ka tabbatar malaman da kake ansan ilimi gare su karɓaɓɓu ne kuma salihai ne, suna aiki da iliminsu, mukhlisai ne a cikin sha'anin ilimi.
Mhm. Inna lillahi. Mm. Mhm. Mhm.
Saboda haka kuma ya zamanto in kai baka da tasabbut, baka ne na ba a cikin ilimi, to ka koma zuwa ga waɗanda suke rasikhun fil ilm.
Tabbata.
To shine yake cewa kada ya zamanto mutum ya afka cikin irin abin da khawarija su ma suka afka. Shine nan wurin ishara zuwa ga menene su khawarija suka afka a ciki. Shine magana da shi wannan Ibn Umar yake ishara kan shi, kan cewa misali suna zuwa ga ayoyi na Alkur'ani wanda sun sauka ne akan kahurai.
Inna lillahi.
Sai su ɗauki waɗannan ayoyi sai su ɗabbaƙa su akan ainihin watan muminai.
Datse ko za mu ce iqtiham kutse. Inna lillahi. Ba tare da sun zauna gaban malami ba ya karantar da su haka ɗin kenan.
Shine, shine, shine. To wannan magana kana ka ɗauke ta kaman misali ga sauran dukkan mas'aloli wanda aka saba a cikinsu. Za ga cewa kusan haka ɗin ne. Tun daga abin da ya shahi mafhumin ibada za ka samu cewa su akwai matsala.
Inna lillahi. Eh.
Wani zai ɗauka ana misali ayoyin da suke magana kan gumaka, sai ya ɗauko su misali ya yi tatbikin su kan misali annabawa ko misali ko kuma bayin Allah salihai, misali ya ce ba a yin tawassuli da su ko ba a neman ceto ko abin da ya kama da hakan.
Inna lillahi. Eh. Inna ish. Inna lillahi. Inna lillahi.
Duk matsalan tatbiq ne.
Eh.
Ayoyin yake ɗaukowa ya aza su ba mahallinsu ba, ko ya zamanto ya fassara su ba tafsiri ba wanda yake ainihin watan tabbatacce.
Allah. To. Sahih.
To saboda haka yana cewa mutum ya nisanci wannan, kada ya zamanto mutum ya je ya afka a cikin shi. Kuma su khawarij yana daga cikin shine wanda suka hita ƙarƙashin jagoranci na gaskiya na Imam Ali alayhi salam wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya nasaba.
Wannan abin ne ya kai su. Inna lillahi.
To saboda haka su suna ganin cewa irin wannan jumudin da gare su, ba su misali sun yi haddan Alkur'ani amma ba su da fiqh.
Inna lillahi.
Misali ba su fahimci, ba su da fahimta mai kyau game da wannan Alkur'ani.
Ah. Eh.
Saboda haka sun samu matsala wurin tatbikin ayoyi, misali qadiyan la hukma illa lillah.
Eh, na'am.
Za su ɗauko misali wa man lam yahkum bima anzalallah. Ire-iren waɗannan ayoyi za su ɗauko misali su yi tatbiki kan irinsu misali Imam Ali alayhi salam. Wato Shi ne ba su fahimci ayoyin ba asasan, sai su ɗabbaka a kan muminai, su kahurta su, kuma a ƙarshe su rattaba asara akan wannan, suna su yaƙa kamar da suka yi Imam Ali suka yaƙa, suka yaƙe shi, suka shahadantar da shi, a ƙarshe kuma suka bibiye yan shi'an shi.
Zaɓi sonka sai su ɗauko ko sai su yi. Inna lillahi. Inna lillahi. Wato a halatta jini.
To kar mutum ya faɗa cikin wannan. Abin da yake sa mutum ya faɗa cikin wannan kuma ba kawai yin ilimi ba, yin ilimi wurin ahalin shi.
Wato malam ken. Eh. Eh. Sharɗi hawa shuruɗa.
Eh, shi ne. Dole yana buƙatan kai ra'ayin waɗannan abubuwan. Sannan dole ka ɗauka ka fahimci wannan ƙa'idar da aka yi bayani a kanta ko da kan cewa shi don ilimin da zai kai ka natijan shi zai kai ka zuwa ga raba kan musulmi da kafurta su da hidda su daga cikin da'irar addinin musulunci, wannan ilimin baya da amfani.
Ɗai kenan.
Kuma ka guji wanda suke koya maka irin wannan. Wanda akwai makarantu wanda suka sun ɗoru akan wannan asasin.
Wato wajen raba kawunan musulmi da kuma halatta jinanansu.
Eh, shi ne da kuma kafurta musulmi. Kan madrasa ta Ibn Taymiyyah wanda Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo raya, za ka samu mabiya wannan makarantar aiki abin da suka sama gaba kenan.
La ilaha
Su sun ginu sosai akan wannan ra'ayin kan cewa fahimtan su shine fahimta. Duk wani wanda bai fahimci abin da suka fahimta ba to dole ya fahimta, in ba haka nan to ya kafurta ko kuma ana yaƙe shi.
inna lillahi. La hawla wala quwwata.
To akwai matsala.
Alhali ba tare da nassi daga Allah da manzo ba.
Shi ne. To saboda haka yana cewa ya ci gaba da cewa wala takhlu biladul muslimin al-yawm mimman yasna as-su' wa tafriq wa ta'amur bain al-muslimin. Ƙasashen musulmi ba su wofinta ba daga ainihin watan wanda yake aiwatar da mummuna da kuma raba kan musulmi da kuma mu'amara a kansu. Wa igari sudurihim ala ba'd, da kuma ainihin watan isaran ainihin watan zukatan mu husata ainihin watan musulmi sashen su akan sashi.
Tada. Inna lillahi.
Fa yajibu al muslim la yuhsina zanna bi haula.
Ya Allah.
To irin waɗannan mutane wajibi ne ga musulmi kai kyauta musu zato. So duk wanda zai zo ya zamanto ya yaɗa mummuna ko kuma ainihin watan tafrika tsakanin musulmi ko kuma ya zamanto ya raba kansu, bai kamata ya zamanto mutum ya masa kyakkyawan zato ba. So wa yajibu alaihi an yahdhara minhum. Dole ya kamata mutum ya saunan su. Wa yajibu alla nuwallihim alaina, sannan kuma bai kamata irin wannan ba mu jagorantar da su ba akan mu. Wa yajibu an nunkira alaihim, wajibi ne mu yi inkari a kansu.
Wa nuhadhdhir abna'ana wa ikhwanana wa shu'ubana minhum.
Inna lillahi.
Kuma mu tsawatar da 'ya'yanmu, 'yan uwanmu, al'ummarmu baki ɗaya game da waɗannan mutane. Kenan ba malamai ba ne na Allah wanda suke ɗalibta ƙarƙashin su, ba ɗalibai ba ne na Allah, aikin su bai fa'idantar da musulunci da musulmi, bale yana taimaka ma makiya ne akan musulmi.
Inna lillahi.
Kenan mutum ya guje su. Wannan hanyar kenan da ya faɗi na huɗu. Hanya na biyar yana cewa min wajibil ummar islamiyya wa qiyadatiha wa ulama'iha wa hukamiha wa shu'ubiha an yas'au li sun'i marja'iyyatin lil umma. Yana cewa wajibi ne akan al'umma musulmi, jagororinta, malamanta, hukumominta, misali shugabanninta da ma al'umma baki ɗaya zamanto sun yi sa'ayi wurin samar da wata marja'iyya ga al'umma.
Malam, wannan kalma da an haɗe ta wasu sai su gaban su na faɗuwa.
Shi ne matsalan, ba su fahimce me ake nufi da marja'iyya ba.
To.
Saboda haka sun ɗauka wani abu daban ne. Kamar wani lokaci mutum kalmomi sukan shige masa duhu, misali bai san ma me ake nufi ba, misali bai bambance, misali ana maganan ijtihadi ko ana maganan taqlid.
Wato wasu Istilahohi ne kenan.
Shine ko ana maganan mujtahid, ana maganan faqih ko waliyul faqih ko marji. Duk ba istilahat ne wanda suke na ainihin watan makaranta, wanda za ka je makaranta ka zauna a karanta fahimtar da kai menene.
To, na'am.
Ba wani abu ne wanda mutum zai sabta misali zo yana magana kan shi.
Ba abu titi ba za ka Ga ta mana,
To galiban wasu sun ɗauka kan cewa ana maganan kamar wani ya zamanto ya ginu akan wani tunani ƙarƙashin wani malami. Saboda haka duk wani tunani da zai zo, shi abin da yake fahimta so ake a hidda shi ƙarƙashin wannan malamin.
Allah,
Kuma duk wani al'amari haka zai fassara shi.
Allah, to.
Shi kuma ba haka ba ne al'amarin.
Na'am malam.
Inda abin da tunanin shi ta yi daban, abin da kuma ake magana akan shi daban. Misali yanzu wanga malamin sunna ne yake wannan bayanin marja'iyya na al'umma. Ma'anan marji shine wanda za a koma ma cikin mas'aloli na addini. Duk wani al'amari ya taso na addini, to shi za a koma ma a tambaye shi ya ake yi, menene mahangan addini, menene hukuncin addini akan abu al'amari kaza.
Allah.
Kenan masani na addini shi ake koma ba ko ake koma ba. Misali mutum bai da lahiya sai ta yi kasuwa misali, likita yake zuwa ko To saboda haka a wannan babin likitoci su ne maraji'an shi.
Ƙwarai. Dole sai ya ta. Na'am. To Kenan a misali urfi ma wannan kenan na
Wanda yake komawa. Shine. Yawa. Mutum yana son ya yi kasuwanci sai je wurin manya-manyan masana kasuwanci wanda suke da gogayya, suka jima suna yi, sun san da ake wannan a babin kasuwanci, su ne maraji'an shi. Saboda haka a duk wani ilimi yana da ahali wanda suka sani.
Yana buƙatar marji'iyya.
In kana son shi dole sai ka koma musu. To shi malamin ga yana ishara kan wannan janibin kan cewa
Na'am. Ahsant.
Wato al'umma tana buƙatan marja'iyya wadda za a koma ma. To wannan marja'iyya ya za ta kasance? Yana cewa bi haisu takunu hadhihi marja'iyya mukawwana min afdalil ulama al muslimin as-salihin ar-rabbaniyin ar-rasikhin fil ilm.
Allah. Allah. Na'am.
Ya ce to ta kakan da ita wannan marja'iyya ta kasance ta kawwanu ta hanyar mafifitan ainihin watan maluma musulmi salihai, ainihin watan mabiya Allah wanda suka tabbata a cikin ilimi, min allazina yatamassakuna bil kitabi was sunna, wanda sun yi riko sosai da Alkur'ani da sunnan manzo as-sahiha.
Allah. Allah.
Sannan wa mimman istaw'abul madhahib al-fiqhiyya al-mu'tabara.
Allah.
Sannan zamanto suna da istiyab, suna da masaniya kammalalla game da mazhabobi na fiqh wanda suke mu'tabara shine.
To ba mazhaba guda kenan ba. Akar makalla.
Saboda in ya zamanto kai mazhabi guda ka sani, duk lokacin da wani ya zo da wata mazhaba wadda baka sani ba, kana gani ya zo da wani abu,
Akar makalla, Sai zo da sabon abu.
Saboda kana ganin cewa to ya hita ne daga addini.
Ya Allah, tunda kai cikin naka babu.
Saboda haka to wannan shine bari a yaƙe shi, bari a ɓata sunan shi, bari a tsawatar da al'umma kan cewa su guje shi.
Inna lillahi. Su guje shi.
Saboda bai san cewa wannan mazhaba ne ba. To yana buƙatar mutum ya san wannan.
Ya Allah.
Wa mimman yahtamuna bil waqi wa yaqdiruna ala ma'rifati asrari. Kenan ya zamanto kuma malami yana daga cikin wanda Sun san waƙi ɗin al'umma, ma'ana sun san abubuwan da suke kai suna kawowa cikin rayuwa na yau da kullun na al'umma. Sannan sun san asrar ɗin wannan waƙi ɗin. Wa yaqdiruna alal fatwa al-mubsira. Sannan suna iya su ba da ainihin waton fatawa akan asasin basira bi tanzilin nusus alal waqi. Suna iya su ɗabbaka waɗannan nasosin da suka sani na addini akan waƙi, akan abin da yake faruwa, tanzilan sahihan, tatbiki kuma wanda yake na ainihin watan ingantacce, ba su kuskure wurin ɗabbaka nasosi akan abubuwan da suke faruwa. Wannan din sifofi ne na malamai wanda ya kamata.
Allah.
Mun san ko a fiqhun in ka mutum ya muraja littafai na fiqh zai iya ganin mutum da zai zamanto marja'i, menene sharuɗan shi.
Wato ba a ɗifiya. Eh, ƙwarai, tun farko kenan.
Shi ne. Saboda haka wanda ya zamanto bai da wannan sharaɗin, to dole ya zamanto kenan bai iya shiga cikin waɗannan mutane.
Wannan saha ɗin.
Saboda haka sha'anin karatu ne mutum ya kuma. Saboda haka shi hanyar da ya ishara a kan shi na cewa wannan samar da wannan lazim ne, saboda yana daga cikin abin da yake taimakawa wurin haɗin kai.
Allah.
Misali, in ka duba ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, suna da marja'iyya, kun ban da wannan akwai kuma waliyul faqih.
Na'am, salamullahi alaihi. Allah.
To abin da shine To za ga cewa akwai haɗin kai wurin sosan gaske wannan janibin, saboda yanzu saboda waliyul faqih misali in ya ba da fatwa ko ya yi hukunci, bai halatta wani marja'i bai saba masa ba.
Duk dai abu ne na taka tsantsan. Na'am, Allah. Indai Allah.
Cikin kadiyoyi wanda suka shahe na al'umma baki ɗaya, musamman abin da ya shahi harkan tsaro ko difa'i ga ƙasa ko abin da ya kama da haka.
Na'am. Na'am.
Amma cikin kadiyoyi na ɗaiɗaikun mutane, kowane mutum yana kuma marja'in da yake ma takalidi, ba matsala ba ne.
Allahu akbar.
To amma kaga wannan nizami na marja'iyya, yawa, tana
Wato shi Wilayatul faqih ita ce duka wani marhala ce a ala fiye da ta
saboda ana buƙatan jagoranci guda.
Allahu akbar. Na'am.
Idan ya zamanto kadiyoyi ne na musulunci masu muhimmanci, masu hassasiya, to dole ya zamanto mutum guda. Shi ma ba yana yin aikin gaban kanshi ba ne, shi kan kanshi mujtahidin marja'in ne kuma yawa, da shawararin sauran maraji'ai.
Shi ma ƙarƙashin shi akwai mujtahidi, eh.
To wannan yana taimakawa wurin saita al'umma da kuma haɗa kanta.
A bar buga ƙwaƙwalansu.
Mutane ba su zauna ba kara zube.
Inna lillahi.
Kowa ya zo ya gaya abin da ya ga dama, wanga ya wa'azi ya gaya abin da ya ga dama, wannan ya yi bayani ya gaya abin da ya ga dama. A ƙarshe al'umma ba ta sani ba wane ne ya kamata a ji maganarsa, wa ya kamata a bi ba, babu tsari.
Ana ta wasa da ƙwaƙwalen al'umma.
To shi wannan malamin yana ishara zuwa ga wannan, don da a duniyan sunna akwai ƙarancin wannan sosai. To amma yana ishara kan wannan, kan cewa hanyar da za a bi wurin haɗa kan al'umma dole ana buƙatan wannan hanya, samar da marja'iyya wadda al'umma ta koma mata.
Yana ganin cewa shine dai mahita ɗin da Allah, gaskiya.
To shine ke cewa fa iza wujidat hazil marja'iyya, in har an samu wannan marja'iyya lil ummatil islamiyya, fa innaha satakunu qadira ala tauhid al umma. Wannan marja'iyya tana da kudura na haɗa kan al'umma.
Na'am.
Saboda a ƙarshe don al'umma suna bin wannan marja'iyya kenan, abin da ta gaya musu, in ta ce musu su haɗa kai, za su haɗa kai.
Eh, ƙwarai.
Shi ne saboda su ita al'umma tana koma musu.
Allah.
Ta koma musu, abin da suka gaya shi ne za su yi aiki da shi, saboda haka tana da kudura na haɗa kansu.
Eh, shi za su aiki.
Wa muhasaratil khilaf wa nafil furqa. Sannan suna su iyakance wannan sabanin kuma su kore ainihin wata wannan rarrabuwa. Wa satakunu qadira ala irshadil umma. Sannan wannan marjiya za ta kasance tana da kudura wurin ainihin watan shirya da al'umma ila ilaji mushkilatiha, zuwa warware matsalolin wannan al'umma. Wa sun'i wahdatiha siyasiya. Suna su zamanto sun ma aiwatar da ainihin watan wannan wahada na siyasa.
Na'am.
Zamanto al'umma tana da mahanga guda ɓangaren abin da ya shahi siyasa, kan abin da ya shahi kare ƙasarta da kuma ainihin watan kare siyadar ƙasarta da manafi ɗin ƙasarta da abin da ya kama mahangogi na siyasa daban-daban.
Wata ƙarar, Na'am.
Fadlan an wahdatiha al-ilmiyya wa da'awiyya wa tarbawiyya. To shi ɓangaren abin da ya shahi shi wahada na ilimi shi ma kawai zai samu.
Allah. Shi wancan ɓangaren, eh. Eh.
Haka nan na da'awa, na tarbiyya, wal ijtima'iyya wal akhlaqiyya wal iqtisadiyya wa ghairiha.
Na'am.
Duk wannan za su zamanto suna da sauƙi sosan gaske, za su biyo baya.
Eh, gaskiya.
Wa sayan'aqisu zalika ala dabti saha al ilmiyya wad da'awiyya fil fada'iyat wal internet wa adawat al i'lam al mukhtalifa. Yan wannan zai tasiri a sahan ilimi, ya zamanto ana iya a kiyaye ta, a seta ta, a tsara ta ba tare da an samu matsala ba na rarrabuwa, sahan da'awa, sahan ilimi. Cikin kafafe misali na sadarwa ne, a intanet ne da sauransu.
Eh.
Zai zamanto kenan an iya saitara akan wannan wurare.
Sai ɗara akan. Na'am. To.
Kenan ba wani wanda zai taya wani magana wanda zai kawo baraka,
Mm.
saboda akwai wannan marja'iyya ɗin za ta tsawatar.
Eh, ƙwarai.
Kuma in ya ƙiya tana iya cewa ta dakatar da shi misali.
Akwai matakin da za a Eh.
In ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihi wasallam samu cewa akwai waɗanda za su yi maganganu, ana iya samu cikin malamai wani lokaci wasu ma sun kai mustawa na ijtihadi, amma za su iya su faɗi wasu maganganu wanda wannan maganganun suna da haɗari game da abin da ya shahi haɗin kan al'ummar musulmi ko ainihin watan siyasosi na ainihin watan musulunci na nizamin musulunci.
Mhm, mhm. Eh. Eh. Na'am. Mhm.
Sai zamanto kenan waɗannan maraji'an da suke ishrafi akan ainihin watan za su cewa ne misali an tsawace shi bai ji ba, to zai cewa kawai ya rasa waɗannan sharuɗa wanda zai sa mutane su koma masa.
Suna karo da wannan magana. Eh. Za su duba wannan. Eh. Mm. Na gaban al'umma, eh.
Eh, shi ne. To a ƙarshe zamanto ba a yi to shi ne amfanin, shi ne samun waɗannan.
Wata marji'iyya. To malam, ko shi yasa wasu suke jin tsoro tunda in dai haka nan ne, tunda akwai maraji'ai ko kuma wala tafaqi tana gana.
In mutum ya fahimci al'amarin bai kamata ya ji tsoro ba saboda mahuta ne.
To.
Shi wannan mahuta ne akan kuma misali dukkan mas'aloli na addini wanda za a koma duk wani al'amari na addini ya tashi, wanda za a koma wanda ya san addini.
Na'am. Eh. Eh, ƙwarai haka yake.
Ai ba a koma ma wani wanda ke jahili.
To wasu suna jin an ce hakan nan ɗin kawai ba su yarda ba kenan.
To shi ne yana buƙatan shi wanda kake ganin a koma masa in yana da ahaliya na ya zama marja'i ba matsala ba ne.
Eh.
Ko kuma shi kan kanshi yana biyayya ga marja'i wanda ya cika sharuɗa ba matsala ba ne.
Eh. Mhm, mhm. Eh.
Saboda haka in mutum ya fahimci al'amarin, ya fahimci darasin da kyau, ba matsala ba ne sosan gaske.
Mm.
Zai iya fahimtan ina aka dosa.
Mm.
Kenan wanda yake bai da ilimi ya koma ma wanda yake da ilimi.
Eh.
Jahili ya koma ma wanda yake da shi ne ma'anan.
Eh.
Ya zamanto wanda bai da ilimi, bai da masaniya kan wani al'amari na addini ya koma ma ga ahali wanda ya sani na addini.
To. Ga ahalin wanda ya sani.
Shine ma'anan komawa, shine magana.
Shi ne magana kenan. Na'am malam.
To amma ba wai wani al'amari ba ne wanda ya shahi harkan shugabanci misali, ko ba a yarda da shugabancin wane ba ne, ko ba a yarda da jagorancin wane ba, ko su ake kwashe almajiran wane, duk ba wannan maganan ba ne.
Eh. Na'am malam. To ga wata malam.
Shi maganan daban. Saboda a ƙarshe in ka je ka bincika wannan ƙadiyo ɗin za ka cewa su kansu malaman in dai su ba su da mustawa na marja'iyya, su ma suna biyayya ne ga wata marja'iyya.
Inna lillahi. Eh. Mhm. Eh. Allah gaba da gaba take kenan.
Eh, shi ne. Saboda haka kenan al'amarin wadih ne sosai.
Na'am. Ba a manta da jijiyoyin waya ba ne.
Eh, shi ne. To wannan kenan abin da ya ambata na hanya na biyar kenan wanda yake ganin cewa in an bi su za a kai ga haɗin kan al'ummar musulmi.
Mhm. Mhm. Eh. Na'am.
Sai hanya na shida wanda ya ishara gare shi yana cewa yajibu alal muslimin wa khususan ala ulama'ihim an yaftahu babal hiwar wa hurriyatar ra'ayi wal kalam wa yushajji'u ala talabi al-wusul ila al-haqiqa fi itar al-adab wal ihtiram.
To. Na'am malam. To. Mhm. Na'am. Eh. Allah.
Kaga bai yiwuwa ya zamanto malamai, tunda su malamai su suke da babban mas'uliya cikin in har sun kama kansu sun haɗa kansu, na'am, to yana da sauƙi su iya kontrolin al'umma kuma su tsara ta kuma ya zamanto sun haɗa kan al'umma.
Su suke bincikowa, suke buɗe suna gani. A ga wata malam. Mhm, mhm. Allah. To.
Amma idan kuma suka aje wazifan su su yi aiki da shi to akwai matsala. To nan yana cewa wajibi ne akan musulmi, ya ce musamman malumansu su buɗe babi na tattaunawa.
Inna lillahi. Mhm. To.
Saboda in ba a tattauna, in baka tattauna da mutum ba, ta yaya za ka fahimce shi, ta yaya shi ma zai fahimce ka?
Wato kenan za ka gane yana da cuta. A ga wata malam.
Kowa yana riƙe da nashi tunani.
Kamar likita ne zai mai mata magani sai ya tambaye shi. Ba da ka tafi asibiti kawai sai likita ya riƙe allura kawai.
Shi ne. To kaga abin bai zama likita ba kenan.
Eh, kawai sai dai ya buga maka.
Eh, shi ne. Yana buƙatan ya yi magana da kai, ya ji me ke damun ka, ya ji alama kai kai ga natija.
Me ke damun ka? Ƙwarai. Me kake ji so na ga?
To idan malamai suna tattauna tsakaninsu, da yawa daga cikin matsalolin saɓanin da adda kwai tsakaninsu ba zai rage.
Na'am malam. Mhm. Eh, ƙwarai.
Saboda wani bai fahimci wani ba.
Allah.
Za ka samu wani malamin da ake suka kuma ana ƙoƙarin a sa katanga tsakanin shi da al'umma, asasan ba a ma fahimci me yake magana a kan shi ba.
Eh. Allah. Ah, su'u zanni ne.
Ba a san menene aƙidan shi ba.
Allah. Ko su'u tafahum.
Saboda galiban ba ana sauraron mutum ba ne a ji daga gare shi, shi me yake cewa.
To.
Ana ji ne daga wani.
Inna naƙal kamar da kuka yi magana can baya ɗin nan.
Shi ne, shi ne, shi ne wani zai naƙalto kan cewa ai malami kaza ga abin da yake cewa yana itikadi kaza. Tana ba haka ba ne.
Ko kuma yanzu ma wannan duniya da ta midiya sai a datse maganan mutum.
Yana buƙatan ka bincika. Eh, shi ne.
Sai a dasa da wata.
Bata zo ba kammalallanta ta yadda za a fahimci hakikatan ina ne ya samu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani lokaci misali wani zai ɗauko wani magana ba ma ra'ayin shi ba ne, yana naƙaltowa ne, sai a datse daidai nan wurin, sai a ce ka ji ma abin da yake cewa misali.
Mm. Mhm. Eh. Allah. Shi ma ya tafi kan haka. Inna lillahi.
To yana buƙatar insafi sosai.
Kai.
Kenan ya zamanto kuma akwai hurriya na ra'ayi da magana.
Mm.
Kamar zamanto a ce mutum yana da 'yancin da zai faɗi me yake fahimta, me ra'ayin shi, me ya fahimta.
Eh.
Ya zamanto akwai wannan 'yancin.
Mhm. Eh.
Wasu ba su ba ɗalibi misali, wasu ba su ba ɗalibai 'yanci na su bayyana menene fahimtansu ko ra'ayinsu.
Wato a bar danniya kenan ga ta malam. Eh. Dama ke eh. Ah, eh.
Hakanan wasu malaman ba su ba wasu malamai ma 'yanci su ma su bayyana me ra'ayinsu.
Allahu akbar. A shi kawai abin da ya tafi akai.
Mutum shi yana ganin ra'ayin shi kawai shine ra'ayi kuma fahimtan shi shine fahimta.
Ba a niƙashin shi, ba a tambaya.
Duk wanda ya sa'a ma wannan, to mutum yana iya hita ma cikin musulunci ko yana iya hita daga mazhabin da yake.
La ilaha illallah. Wai. Mm-mm.
Saboda haka shine wuƙa shine nama.
Akwai haɗari malama.
Shine.
Irin waɗannan malam kamata a ce su koma makaranta tunda kawai sun tsuke da'irar musulunci.
To lazim ne sosan gaske ba su fahimci hakikatan abin da suka karanta ba.
Eh, inda akwai kotu ta musulunci wannan sai a ce ka wannan suna buƙatar a je a masa mausu'a.
Shine. Shine. A sosan gaske.
Ga wata malam.
Shine.
Eh.
To saboda haka yana buƙatan kuma a shajja'a mutane akan neman kaiwa zuwa ga haƙiƙa. Ya zamanto mutum yana neman gaskiya ne, yana son ya fahimci haƙiƙanin al'amarin menene.
To. Mm. Mhm.
Amma ya ce fi itaril adab wal ihtiram.
Mm.
To da wannan ƙa'idin za a tattauna, za a ba da hurriya na ra'ayi, za a shajja'a wurin neman kaiwa ga haƙiƙa, amma zai zamanto cikin ladabi da girmama juna.
Eh. Eh. Mhm. Da girmama juna.
In aka yi wannan to za a samu haɗin kai kuma ba matsala.
Ahsant, babu wata. Malam misali kenan za mu iya cewa kamar yanzu ƙadiyyar khalifanci misali da a ce a sata matsayin abin nan tsakanin malamin sunna da malamin shi'a misali.
Na'am.
Zai ce to a zo a tattauna a musulunci ya ta kasance bayan manzo. Misali tare da wannan abun mu wajen mu ga kaza ne kenan cikin haka nan za a cikin ladabi mu a wurin mu ga haka.
Cikin ladabi da girmama juna, kuma ana son a fahimci menene gaskiya.
Eh.
Ba wai misali wani yana son ya galaba ba ta kowane hali, ya birge masu sauraro ko masu kallo.
Ah. Ah, galaba inna lillahi. To eh.
Ba wai ya kai ga haƙiƙa ba misali. Ta kowane hali zamanto shi ya ko da zai iya bin hanyoyin da ba su dace ba a zahiran ya nuna cewa shi ne ya ci nasara cikin wannan, ba wannan ba.
Akramakallah. Kamar irin yaƙi da ake an gama sai ka ji kowa yana da'awar cewa shi ya ci nasara.
Shi ya ce shi ne.
Ga ta malam.
Amma dai al'umma suna kallo sun san me yake faruwa. Ko duk wanda ya faɗi magana kuma ya san shi kan kanshi menene gaskiyan abin da ya faru.
Eh. Mm.
To saboda haka yana cewa fal haqq ya'lu bi mantiqihi wa hujjatihi. Shi gaskiya da kanshi da mantikin shi da kuma hujjan shi, shi yake ɗaukaka.
Eh. Allah.
La ya'lu bi fardil afkar bil quwwa.
Eh.
Shi gaskiya ba zai zo a ce a fallanta mutane tunani ba da ƙarfi, dole sai sun yarda da wanga tunanin shi ne.
Hmm.
Alhali mutum bai fahimci ƙadiyan ba.
Allah. Ah, eh.
Misali malami bai iya fallanta afkar ɗin shi akan ɗalibai alhali ba su fahimta ba, ya ce ya fallanta akan ƙarfi.
Mutum eh. Eh.
Wannan ba zai kai ga natija ba.
Wanda ma bai yi irin haka nan ba to.
Shi ne. Sannan kuma wala ya'lu bi katmi anfasin nas.
Mhm.
Hakanan shi gaskiya ba zai ɗaukaka ba ta hanyar ainihin watan ruhi ainihin watan numfashin mutane.
Eh.
Wa man'ihim min izhari ma fi anfusihim, da hana su su bayyana mai adda ko cikin zukatansu.
Mhm. Inna lillahi.
Misali shugaba misali sai abin da ya yi kawai shine daidai.
Eh, kamar yanzu yake.
Mutane suna da tunani da yawa da tambayoyi da yawa, ba a bari mutum ya magana.
Ya ce yanzu kamar wanga shugabanci da nake yi ya kuke gani?
In yi magana to matsala. Ba zai yi wannan ba.
Ah, shin akwai abu da yake tahiya ba daidai ba?
Kuma ya san mutane suna da ishkalat, ba zai bari ba su bayyana wannan ishkalat ɗin ba.
Eh. Allahu akbar.
To irin wannan ba zai, irin haka ba zai ɗaukaka ba zai ɗaukaka gaskiya ba idan ya zamanto mutum yana haka.
Ba zai ba da ƙoho wannan ba.
In farlanta misali a ce malami ne yana da almajirai wanda suke ƙarshen shi yana karantar da su, amma bai ba su daman su bayyana fahimtansu ko ishkal ɗinsu misali, ko suna ɗauke da wata shubha misali, bai bari su.
Inna lillahi. Eh. Mhm. Eh. Ko kuma shugaban ƙasa misali eh. Mhm. Eh, cikin ƙwaƙwalwarsa.
Kawai abin da yake faɗiwa ɗin nan shine gaskiya, kuma duk wanda ya sa wannan to mutum ya hita ma cikin addini ko ya hita cikin mazhabi ko ya hita cikin ƙungiyar misali.
Allah. Amma wannan malam shi ba sunna ba ce ta manzo, tunda manzo an nuna yana zauna tare da sahabbai suna tambayoyi, yana koya musu abubuwa.
Sosan gaske wanda yake kan gaskiya kuma yake kan basira akan al'amarin shi bai zai irin wannan usulubin ba.
Eh.
Shi yasa addini ma ba danƙara ba ne, fahimta ne.
To, fahimta ne.
Su duk annabawa zuwan da suka zo suka yi bayanin hujjojinsu da dalilansu, ba su danƙara ma kowa addini ba saboda bai da ma fa'ida.
Na'am.
Wani misali, wasu a babin tarbiyya za ka samu cewa suna danƙara ma 'ya'yansu abin da ba su fahimta kuma su hana su yi tambaya.
To, duk wannan bai kamata.
Saboda suna ganin kawai su ne
Eh, a ala ko ƙwaƙwalwarsu.
Saboda haka komai danƙara, to duk lokacin da ba su nan kuma ɗiyan ba za su yi addini ba.
To, eh, na'am Allah.
Saboda ba su fahimce shi ba.
Eh, babu hujja.
Kuma ba su gamsu da shi ba.
Inna
Kawai dai an danƙara musu ne kawai da ƙarfi, saboda haka ba da suka iya.
An ce dole wagga mazhaba ko wagga makaranta ita
Shine. To saboda haka wannan usulubin qat'an bai kaiwa ga nasara kuma ba zai iya ɗaukaka gaskiya ba.
Ah, saboda ba a karantar da shi ba yadda ya kamata.
Shine. Ka gani. To shine wa man'ihim min izhari ma fi anfusihim aw ibda'i ara'ihim wa istifsaratihim wa shubuhatihim wa ma yushawwishu ala afkarihim.
Allah.
Duk mutum adatan in kana wani karatu kana da tambayoyi ko?
Eh, ƙwarai haka yake.
Tana yawa ka taɓa jin wani ya zo da wata shubha ya sa maka shubha kai ma.
Sosai. Ƙwarai.
Kana buƙatan don ka tambayi malamin ka kan wani kuma ya baka amsa.
Sosai, eh. Ƙwarai.
Kenan in ya zamanto aka taushe wannan babin, aka ce kawai kai dai ka yarda da abin da ake gaya maka, to ba za a kai ga natija ba.
Inna lillahi.
Shine ke cewa wallazina yufriduna ara'ahum bil quwwa fi biladil muslimin min ghairi an yasilu ila iqna'in nas biha haula'i fashilun.
Inna lillahi.
Duk waɗanda suke farlanta ra'ayoyinsu da ƙarfi akan cikin garuruwan musulmi ba tare da sun kai wata musawa da za su iya su yi iqna'in mutane su gamsar da su. To wannan mutane ba su yi nasara ba cikin aikinsu.
Ko ka gamsu ko ba gamsu ba.
Shine ba su yi nasara ba. Walan taduma daulatuhum, irin wannan daula kun ba ta dawoma ba. Wala afkarum, hakan tunanin nasu ma ba zai dawoma ba, saboda in har sun hana ai niƙashin wannan afkar ɗin wani lokaci, wani lokacin ba su iya su hana ba. Sannan kuma a wasu wuraren ba su iya su hana ba.
Kamar yanzu dai wa duniya malam, ai ana jin abubuwa suna ta ƙulla daban-daban.
Shine. Yawa za a ɗauko afkar ɗinka a aza su kuma a warware su.
Inna lillahi.
In kana da saitara wani wuri, baka da saitara wani wuri. In kana da saitara kan wasu, baka da saitara kan wasu.
Rabi.
Saboda haka zai zama to kenan bal hum mawdu'u shakkin wa riba. Ga wannan afkar za su kasance mahallin shakku da kuma taraddudi, bi annahum yahmiluna afkaran batila la tasmudu amama al-hiwar wal hujja.
Inna lillahi.
Kawai zai zama to majmu'a ne suke ɗauke da afkar wanda suke ba su inganta ba. Kuma waɗannan afkar in dai za a zo a zauna a tattauna kuma a zo da hujjoji, to waɗannan afkarin ba su tabbata.
Za a baje su.
Shine.
To malam, ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
Okay, to.
Ban san ba ko kun kawo ta gaba daidai.
To insha Allah mun sai mu
Insha Allah, to muna godiya insha Allah.
Allah ta'ala ya amfana da mu.
Lafiya. To masu kallo, sa'an mana ishara lokacin tafiya hutu yayi. Muna fatan za ku yi shiri da zarar mun dawo domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani a musamman akan abin da malam ya yi magana. Ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawowa. Muna fatan kuna kusa domin yanzu haka layi buɗe yake insha Allah, kamar yadda aka saba insha Allah. Idan an turo saƙuna ta hanyoyi daban-daban insha Allah za mu karanta su insha Allah. Ko saƙon sauti ko na rubutu ko na kira kai tsaye insha Allah za mu fi ku insha Allah. Malam, bari mu dawo zuwa gare ku kafin mu samu kiran masu kallo masu girma kenan insha Allah.
Insha Allah.
Kuna ta mana bayani.
Ya ci gaba da bayani yana cewa wallazina yamna'una an-nas min ibda'i afkarihim wa ara'ihim wa adillatihim tahta at-tahdid bil qatl aw at-tahdid bit takfir haula yahrumuna an-nas min al-wusul ila al-haqa'iq.
No. No.
Wannan aikin da suke yi na hana mutane su bayyana ra'ayinsu ko tunaninsu ko dalilansu ta hanyar tsoratar da su da cewa suna mutum zai iya rasa ranshi ko kuma kafurta su. Wannan suna haramta mutane kaiwa ga gaskiya.
Mana da alama afwan. Ana ce mana akwai wani saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam.
Allah Abdullahi, barka da ƙoƙari.
Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Lafiya lau akarmakallahu.
Da wa muke tare?
Suna na Umar Badarawa.
A Malam Umar Badara, kwana biyu irin na Hausa.
Wallahi kwana biyu gari ne Malam Abdullahi sai a hankali.
To da fatan Allah ta'ala ya warware mana duk.
Ba wuta a Najeriya, ba wuta, ba sola.
To Allah ta'ala ya shigo cikin lamarin insha Allah.
Amin, amin, amin. Muna ƙoƙari dai mu samu sola kurin mu fita daga wannan matsalolin Najeriya, Malam Abdullahi.
Allah dai shiga ya kawo ɗauki. Na'am.
Amin. Ina ma malam barka da wannan lokaci mai albarka.
To malam yana yi insha Allah na karɓa.
Insha Allah.
Akwai, ban sani ba, wani lokaci darasin yana buƙatan ƙarin bayani sosai.
Na'am, ahsanta.
Kamar wani lokaci sai ya zama fahimtar tana ɗan, kamar ni dai haka ina ɗan samun ƙarancin bayani, sai ya zama na cewa na kasa fahimtar darussan haka sosai.
Na'am.
Kamar in aka ɗan takaita karatun, aka ɗan yi ta bayanin, kamar zai fi, saboda ire-iren mu wanda yake ba ma ɗalibai ba ne, sai dai kurin ji muke yi, mu ɗan yi amfani da abin da muka ji.
Ahsanta.
So da Allah muna son kamar Malam Haruna ya dinga ɗan ƙara bayanin haka kalma bayan kalma, saboda ya zama an ƙara fahimtar, saboda darasin yana da muhimmanci sosai.
Ahsanta.
Musamman irin wannan lokaci da ake yawan kafurta mutane, abu kaza ka fita musulunci, abu kaza kai ba musulmi ba ne, abu kaza kai ba kaza ba ne.
Allah. Eh.
So yana buƙatan kamar a riƙa ɗan ƙarawa bayani haka sosai abin ya fito dalla-dalla.
Ba laifi. Insha Allah. Ahsant.
Wannan shine ɗan tsokacin da nake da shi.
To ba laifi malam insha Allah.
Madalla.
To muna godiya ƙwarai.
Abdullahi, muna baran addu'a a gaida Malam Abdallah da Allah da sauran yan uwa gaba ɗaya. Muna musu fatan alheri.
Insha Allah za su je saƙonku insha Allah muna.
A sa mu cikin addu'a, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri.
To, to Allah ta'ala ya shigo ya kawo ɗauki insha Allah. Allah mun tawfiki baki insha Allah.
Amin, amin ya Allah, amin, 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 amin.
Ya yi mana dukkan matsalolin mu baki ɗaya insha Allah.
Madalla, madalla, madalla.
Ahsant. To na'am malam, kun ji ɗalab ɗin Malam Umar Badara kenan insha Allah.
Na'am, masha Allah. Muna masa godiya kuma fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya jagoranci al'amuran baki ɗaya.
Muna godiya insha Allah. Allah saka da alheri. Ilahi amin malam.
Kuma wannan abin da ya ishara zuwa gare shi yana da muhimmanci sosan gaske.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu taufiƙin
Ilahi amin insha Allah.
Aiki da nasihohin da suke da kuma isharorin da suke.
Ilahi amin.
Insha Allah.
Muna godiya ƙwarai sosai insha Allah. Na'am malam, kuna bayani akan
Na'am. Kenan bayanin da yake ishara zuwa gare shi malamin cikin nukta ta shida wanda ya ambata hanya da yake ganin cewa an haɗa kai a Sheikh Jamaluddin kan cewa waɗanda suke hana mutane su bayyana ra'ayinsu ko tunaninsu ko dalilansu
shi wannan malami na 'yan uwan Ahlus Sunna. Eh. Eh. Su riƙa danniya. Eh.
ta hanyar tsoratar da su.
To.
Don yana kaiwa mustawan da wasu suna yana ai tahdidinka da kisa saboda kawai ka bayyana ra'ayinka.
To na'am. Ah, kenan mana yadda ake cewa masu mulkin mulukiya cikin ƙasashe kenan, ɓangaren addini ma kenan akwai wanda suke
Shi ne. Sosan gaske. Akwai wanda suke ganin cewa misali in aka, aka bari misali kowa ya zo ya faɗi ra'ayin shi ko fahimtan shi, to al'amuran zai zamanto kenan ba su tai daidai ba.
Na'am. Eh. To ba zai masu daɗi ba su.
Eh, shi ne. To kaga in haka ne, in har ya zamanto wani al'amari zai iya kasance tunanin mutane ya hana a fahimta, kenan ba wani al'amari ba ne wanda ya ɗoro akan ainihin watan asasi wanda yake na ilimi da kuma dalili.
Eh.
To saboda haka yana buƙatan ya zamanto mutum ya yi muraja'an kenan abin da yake a kai. Ko kuma wani lokaci su tsoratar da su da ta hanyar kafurta su. Kamar misali a ce mutum ya hita cikin addinin musulunci, ko in mazhaba ce ko aƙida ce a ce ya hita cikin wannan mazhaba, ko ƙungiya ne sai a ce kawai ya hita.
To. Ya Allah.
Saboda kawai yana da wani tunani wanda ana ganin cewa wannan tunanin bai kamata ya zamanto shi yana da wannan tunanin ba ko ya yi wannan tunanin. Kamata shi kawai ya bi ya sallama.
Wato kamar ƙungiyoyin 'yan siyasa kenan gata malam.
Saboda haka shi baya da wani, baya da wani tunani, baya da wani ra'ayi. Ko da kuwa yana da dalilai masu ƙarfi akan tunanin shi, zai ajiye su ya zamanto ya bi.
Eh. Eh.
To irin wannan mutane yana cewa irin su ha'ula yahrumuna nas min al-wusul ila al-haqa'iq.
Ba a so a ji su.
Suna hana mutane su kai ga haƙiƙa.
Na'am malam.
Saboda ba su bar mutane sun bayyana ra'ayinsu ba da fahimtansu ba. Ba su bar mutane sun bayyana dalilansu ba akan tunanin da suke yi. Kenan za su haramta musu kai zuwa ga haƙiƙa.
Eh, na'am.
Sannan kuma wa yahrumuna nas min wasa'il iqna, suna haramta mutane kuma hanyoyin gamsar da mutane. Saboda ba za ka iya ka gamsar da mutane ta hanyar dankara musu tunani ba.
Eh, kwakwalansu bai gane abu ba.
Shine kana buƙatan ka sa su su iya yin tunani, su iya kawo dalili akan tunanin da kake son su fahimta.
Eh, ƙwarai. Mhm.
Wannan shine zai ƙarfafa wannan janibin na gamsar da mutane. Saboda ko a cikin amaliyan da'awa ne zai zamanto irin waɗannan mutane suna da ƙudura na gamsar da mutane da kuma yin bayani da mutane za su gane.
Mm. Mhm, mhm.
Wa bittali yahrumuna al-umma min al-i'tiqad al-haqq. A ƙarshe kuma irin wanda suke da irin wannan tunani zai zamanto sun haramta ma al'umma ya zamanto sun tai akan i'tiqadi na gaskiya.
Mm.
Saboda i'tiqadi na gaskiya ya ɗoro akan asasi ne na dalili da ilimi.
Eh. Mhm.
Saboda haka yana da hujjoji na hankali, yana da hujjoji kuma na naql.
Ah.
To saboda haka shine zai zamanto kenan idan mutum ya fahimci wannan yana da sauƙi ya zamanto kenan ya samu itikadi na gaskiya.
Wato kamar yadda Ƙur'ani yake abin nan. Mm.
Saboda akan asasan dalili, musamman janibin itikadi shi wannan yana buƙatar ya zamanto mutum ya fahimce shi ne kuma akan asasan dalilai.
Eh, na'am. Na'am.
Ba kawai mutum ya sallama ne ga wani abu wanda yake bai fahimce shi ba. Wannan baya da fa'ida.
Mm. Wato akwai haɗari nan gaba wani abin shi ya saɓe shi.
Shine sosan gaske. Na farko irin wannan bai iya yin difa'i ga aƙida.
To.
Sannan kuma in aka zo mai da shubha cikin sauƙi yana iya barin wannan aƙida.
Inna lillahi.
Saboda ba akan asasin fahimta ba ne ya ɗoro a kanta.
Ah, kamar malam idan muka ƙara faɗaɗa abin kamar yadda muke ganin wasu gasu suna cikin musulunci amma a kwaye gari sai ga sun fita daga wani abu ne kenan, eh.
Sosan gaske da wata shubha kawai zai zamanto mutum ya kasa samu an samu wannan shubha ɗin, sai zamanto ya aƙalla an sa mai shakku kan abin da yake yi.
Inna. Hmm?
Amma idan ya kasance akan asasin tunani ne, kamar yanzu da yawa za ka samu wanda suka karɓi da'awan annabawan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Eh. Na'am, eh.
Ai hujjoji ne aka bayyana musu na hankali bayyanannu tun kamin ma misali mustawan mu'ujiza.
Allah. Eh. Na'am.
Amma sun yi tambaya an ba su amsa.
Allahu akbar.
Wannan gamsuwan shi zai ba su daman su ma suna iya su gamsar da wani.
Ah, ba wai haka ba inna wajadna aba ana kenan ga malam.
Shi ne. To wannan shi ne.
Mun taso mun ga ana sallah gidan mu, to ni ma bari in shiga sahu.
To kaga kenan baka da wani dalili kenan kamar addinin gado kenan.
Radda wata rana wani ya ce mini kai me yasa kake sallah ga kana wahalar da kanka?
Shi kenan zai zamanto ya fara wani tunani ba, ka gani?
Ba tare da in na san ga tuma. Mhm.
To shi ne. Yana cewa alaina an nastami'a ila kulli qawlin wa ra'ayin. Shi a fahimtan shi kowane magana ko ra'ayi kana buƙatan ka ji.
Mhm. Mm.
In Alkur'ani ma ishara kan cewa allazina yastami'una alqawl.
Fayattabi'una ahsana ƙwarai.
Shi ne. Kenan la'aƙalla ka ji me mutum yake gayawa, ka fahimci me yake gayawa.
To eh. Allah.
In dai maganan shi na ilimi ne akan asasan dalili yake gayawa kuma gaskiya ne, shi kenan ba wani matsala. In kuma shirme ne ka aje mai kayan shi.
Wato nan eh ƙwarai haka kenan ga malam a nan shi Ƙur'ani bai hana shi ba, kai dai ka tantance.
Shi ne. Bai hana shi ne.
Na'am.
Saboda haka wa nuhawirun nas wa nastami ila shubuhatihim, mun muhawara da mutane.
Mhm.
In ba mu tattaunawa tsakaninmu ba za mu fahimci junanmu ba.
Allahu akbar. Eh, in dai kowa zai ma kowa hukunci daga nesa.
Ai mana. Yanzu a babin siyasa ba ana tattaunawa ba.
Hakan maka. Eh, sosai.
Dole wasu za su je su zauna su tattauna da wata ƙasa ta tuttura mutanenta.
Sosai.
Su zauna a tattauna sai ga an kai ga wani mustawa wanda zai yarda da kowa.
Ƙwarai sosai.
To in ba wannan ba za to haka ma malaman addini na buƙatan su tattauna tsakaninsu, su yi hiwar tsakaninsu.
Mm. Eh.
Ka ji menene dalilai na, in ji menene dalilanka, kuma ya zamanto hakikatan muna neman gaskiya ne tare da girmama juna da sauransu shine.
Mm. Amma a daina kafirta kenan ga hata mana. Ko neman galaba.
Ka gani. So saboda haka wa nubdi lahumul hujaj wal barahin. Cha mu bayyana hujjoji da dalilai.
Eh. Mm.
Wala nusara ila takfir wa tabdi wa tafsiq.
Eh. Na to inna lillahi.
Kan mu yi gaugawan kafurta mutane kan cewa wannan tunda ya sa ma tunani kaza saboda haka ya kafurta, ko kuma a ce ɗan bid'a ne, ko a ce ma fasiki ne.
Ai kaza ne. Ya Allah. Inna lillahi. Kai ke ke.
To ga duk matsala ne irin wannan. Saboda haka faman asarra alal batil wal fasad wal inhiraf wal dalal.
Ba ma nan karatun da kuka mana baya cewa ba a san tashdidi cikin addini.
Tsanantawa
Kenan eh irin wannan kalmomin kenan kamar wani tsananta ne za mu ce.
sosan gaske tsanantawa ne saboda duk mutumin
Maimakon muna magana a yi ta magana muna sai ka ɗauko wani laƙabi ko wani suna ka
shine kai ka je sannu sannu kuma kai ma mutumin nasiha kuma ka mai bayani yanda yake ganewa.
yauwa. Ah.
Saboda a ƙarshe ai kana son alkhairin shi kuma kana son ya tsira.
Eh, kana so ya fahimta eh.
To saboda haka ka bi hanyar da zai taimaka masa ya samu tsira din, ba ka kore shi ba ko ka aza shi kan hanyar da zai halaka.
Allahu akbar. Na'am. Inna lillahi.
Wannan kuma ka ba hadafin musulunci ba ne.
Eh, gaskiya.
To saboda haka duk bayan da yake cewa duk wanda ya nace akan bata da fasadi da sake hanya ba da iqamatul hujja alaihi wa ba da izalati shubuhati fa zalika allazi nahkumu alaihi bima yastahiq.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm. Na'am.
Mutum da aka bayyana masa misali ainihin watan hujjoji da dalilai kuma aka gushe mai don shubuhohin da yake fama da su da tambayoyin da aka gare shi, amma duk da shi ya nace akan bata da fasadi da inhirafi, wannan za mu masa hukunci abin da ya dace da shi.
Mhm. Eh. Eh. Mm.
To saboda haka yana cewa walan taquma wahdatun lil muslimina illa bihaza, bayan da za a yi ya zamanto kenan musulmi kansu ya haɗu sai ta haka.
Mm. Mhm.
Fa innal ladhina yafruduna ara'ahum fardan, wanda suke farlanta suke dankara mutane ra'ayinsu, wa yukhawifuna an-nas min al-hiwar, kuma suna tsoratar da mutane da tattauna su, kaka kuskura ka tattauna da ɗan uwanka musulmi wane saboda zaka tashi akan aƙidanka.
Mhm. Eh. Da ne. Akar makalla to. To.
Ana tsoratar da mutane. Wa min izhari ma fi nufusihim, ko kuma misali ana tsoratar da mutum a hana shi ya bayyana mai adda kawai cikin ranshi. Yana ɗauke da maganganu, yana ɗauke da tambayoyi, amma an hana shi yayi.
Allah. Eh, inna ya Allah, to Allah ya taimaka mana. Malam, ana mana ishara akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. To ya Allah. To muna fatan dai masu kallo masu girma insha Allah za a ci gaba da kira kenan insha Allah har matsala ɗin ta gyaru. Insha Allah. Na'am malam.
Shi ne ya ce to irin waɗannan mutane hum du'afa, za su zamanto raunana, wanda suna da tambayoyi, suna da ishkalat, suna amma an hana su saboda suna jin tsoron in suka bayyana za a ce ko sun kahurta, ko a ce fasikai ne ko 'yan bid'a ne, ko suna jin tsoro.
A cikin zukatansu. Eh. Inna lillahi. A zarge su eh.
To irin wannan mutane za su saura maraunana, ya harubuna min alhiwar, suna jin tsoron tattaunawa.
Mm. Inna lillahi.
Kama annahum yasna'una fil mujtama nifaqan.
Mm. Na'am malam, afna cewa ya dawo.
Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunan Rufai daga Bauchi.
To malam Rufai, muna maka maraba da shigowa. Bismillah.
To malam, ya fama ya ibada?
To muna muku fatan alkhairi. Mhm.
Malam, ina da tambaya ne.
Bismillah.
Ba bai shafi wannan maudu'i da ake kai ba.
To.
Dangane da suna Narjis ne. Narjis tana da wani suna ne bayan wannan Narjis ɗin?
To. To ba laifi ga malam nan.
Shi ne tambaya ta, malam.
Insha Allah. To muna godiya sosai insha Allah. Allah biya wasanta.
Ko za mu insha.
Na malam, kuna jin shi wannan bana. Ban san ba.
Shi ne mun yi son ya zamanto tambayoyi mu zamanto kan abin da muke magana a kan shi.
Ko sai da yake da an ce ba maudu'i ɗin ba. Abin da to insha Allah za mu miƙa tambaya ɗin ga wanda suke ɓangaren tarihi kenan insha Allah sai ya zama sun karɓa muku wannan tambaya ta ku Malam Rufa'i daga Bauchi kenan insha Allah. Na maga hata mana.
Na'am. Kenan irin waɗannan mutane, mutane masu rauni wurin tattaunawa, saboda me?
Mhm. Eh.
Saboda kama annahum yasna'una fil mujtama nifaqan.
To.
Waɗannan mutane zai zamanto sun samar da wani munafunci a cikin mujtama, a cikin al'umma.
Mhm. Mhm. Eh, na'am.
Sayakunu lahu atharuhu fi hadamil mujtama wa harbil islam.
Mhm. Na'am. Mhm.
Wannan kuma zai kasance da nashi tasiri wurin rusa al'umma da kuma yakan musulunci.
Inna lillahi.
Wa sayakun dimnil mujtama ara kathira batila.
Mm.
Kuma wannan zai sabbaba ya zamanto akwai ra'ayoyi wanda suke na ɓata da yawa a cikin al'umma.
To. Inna lillahi.
Tukhfi nafsaha amama al-quwwa.
Eh. Wato yana ɗauke tare da wani abu wata ƙumbula za mu ce.
Shine wanda suke ɓoye kansu, shine saboda akwai wata kuwa da take gaban su wanda ta hana bayyana shi.
Akar makalla. Inna
Kenan ba a ji ma menene ra'ayinsu ba, menene fahimtansu ba, tana a warware yawa.
balantane a nema ilaji. Eh.
To saboda kenan lakinna tasrifi sirr bainan nas.
To.
Amma wannan mutane ai ba za su yi shiru ba.
Inna lillahi. Eh.
Inda aka hana su bayyanawa, duk inda suka samu dama su bayyana, kuma ba ansa a kan shi.
Mm.
Sai zamanto wannan tunanin yana saraya tsakanin mutane.
Mm.
Alladhina lam yatarassakh al-i'tiqad al-haqq fi qulubihim.
Inna lillahi.
Wanda kuma i'tiqadi na gaskiya bai tabbata ba a cikin zukatansu. Sai zamanto an raunata su.
Mm.
To saboda haka wannan hanyar da ya bayani akan shi hanya ne mai muhimmanci sosan gaske, kuma ya kama da hanya na bakwai da na takwas da ya ambata. Da mun ce hanyoyi guda takwas ya bayyana wanda yake ganin cewa in an bi su za a kai zuwa ga haɗin kan musulmi.
Na'am. Ahsantum malam.
Na'am.
Na'am, ana ce akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum rahmatullah. Barkan salam salam, barkan mu dai. Ya Allah.
Baraka dai. Alhassan Hassan ne daga Ghana.
Ah, Malam Alhassan Hassan, ya Allah, ahlan wa sahlan. Kwana biyu, kwana biyu an gana ko, wanga ya wuce kwana biyu ko za a ce. Ya kai kwana ko huɗu ko. Ya Allah. Alhamdulillah, duk da yake waya ɗin tana rawa.
Na gaishe da malam, na gaishe da malaman nan duka.
To sannun ku dai.
Masha
To, ina
Ya Allah.
fata alheri ne.
Alhamdulillah.
Gaishe da malam.
Ina 'yan jam'iyya.
Eh, kowa na lafiya. Yan Jafariya.
To muna muku fatan alkhairi baki ɗaya insha Allah.
Kowa na lafiya. To, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna godiya sosai. Muna muku fata alkhairi baki ɗaya insha Allah. Ahsanta. Malam Alhassan Hassan.
Billahi.
Insha Allah, Allah biya. Na'am malam.
Masha Allah. Kenan wannan hanyoyin da shi wannan malamin ya bayyana
Abubuwan da suke kawo haɗari cikin al'umma.
shi ne wanda suke kawo haɗin kai cikin al'umma, wanda yake ganin cewa in an bi su ko an kiyaye su zai zamanto kenan an kai ga haɗin kai a cikin al'umma. Idan ya zamanto an kauce musu kuma zai zamanto kenan wannan rarrabuwan da ake ciki shi dai ne zai zamanto kenan ya dawoma ma'al asaf sakamakon ƙin bin waɗannan hanyoyi ɗin.
Ta kau.
To saboda haka a nan wurin galiban kan malamai ne ya magana da kuma ɗalibai na addini. Saboda haka su wazifansu yana da girma sosan gaske wurin haɗa kan al'umma.
Na'am. Inna lillahi.
In sun fahimci maslahan musulunci na gaba ɗaya da kuma maslahan musulmi, to abin da ya kamata ya zamanto sun yi sa'ayi a kan shi shine su haɗa kansu, ba su raba kanunsu ba.
To. Eh. Eh.
Kuma su san yadda za su bijiro da mas'aloli na addini da afkar na addini ta yanda zai zamanto kenan ba bai zamanto dalilin samar da fitina ba ko ɓaraka a cikin al'umma.
Akramakallah. Eh. Na'am.
To ɗaya daga cikin hanyoyin shi abubuwan da ya ishara na shida ɗin na cewa ya zamanto kenan an ba mutane daman tattaunawa da kuma bayyana ra'ayinsu, zamanto suna da 'yanci na tunani, kuma ya zamanto duk abin da za su yi akan asasin ilimi ne, kuma a ƙarfafa su akan ainihin watan kafa hujja da dalilai ingantattu akan abin da suke, ba wai a danƙara musu ba tunani kuma a fallanta musu tunani kuma a tsoratar da su akan cewa in har ya zamanto ba su karɓi wannan tunanin ba to kamar daidai suke da sun bar musulunci ko sun bar mazhaba ko sun bar ƙungiya ko abin da ya kama da haka.
To. Na'am. Ahsant. Eh. Inna lillahi. Eh. Na'am.
To saraka,
Wato malam, kamar na fahimci bayanan ku cewa al'umma da suke gaban malami ko ɗalibi yana karantar da su ko kuma yana musu jawabai, ya san cewa amana ce ta Allah Subhanahu wa ta'ala, ba wai kowane magana ba ne ya yi ta amfani da ita misali don wurin kawo rarraba ko kuma sa rashin fahimtar juna tsakaninsu.
na'am, shine yana buƙatar ya zamanto kenan malami yana da yalwan tunani kuma yana da yalwan ƙirji. Lokacin da yake gabatar da karatu ya zamanto ya gwada ma ɗaliban shi kan cewa shi wannan addini yana da faɗi.
Allah. To, eh.
Addini ne wanda yake yana da makarantu daban-daban, yana da mazhabobi daban-daban, kuma shi ne kuma ya riƙa bayyana kowa misali ga dalilin shi, kuma ya masa adalci, kuma ya kiyaye amana na ilimi, kuma a cikin girmama juna da kuma ladabi.
Na'am. Allah. Ya riƙa irshadin. Allah. Eh.
Wannan shine zai taimaka wurin haɗin kan al'umma. Amma idan ya zamanto misali ka kira mutum ka zage shi ko ka ba shi wani laƙabi ko wani sifa wanda bai yarda da shi ba, sannan ka ce ai kan ɓata ma yake, sannan ka hidda shi cikin da'irar addinin musulunci, shi ma zai mai da martani.
Eh. Inna lillahi. A. Ya Allah. Inna lillahi. Eh, ƙwarai.
Shine ba zai tsaya ba yana kallon ka. Kenan daga nan shi kenan zai zamanto an ruruta wannan shi kenan dama.
Kaga maƙiya sai su shigo ciki.
To irin wannan hanyar kenan ba inda za a yi ya kai zuwa ga haɗin kan musulmi.
To akramakallah, a nan za mu iya cewa bil munasaba, tunda ana magana ne akan haɗin kan al'ummar musulmi.
Na'am.
To shi ma irin wannan kalma ɗin wani lokaci idan aka faɗe ta cikin al'umma sai ya zama su ma wasu gabansu na faɗuwa, suna jin kamar ko za a kwashe musu jama'a ne, ko kuma cewa misali an ce a haɗa kai yana ganin shi nan gaba zai zama ɗan kallo. To shi irin wannan abun nan ɗin, za mu iya cewa akwai wani abun nan da ya kamata matakai a ɗauka kenan don wayan mishi da kai irin wannan ko koya ne.
Shi kamar janibin da muka ishara kan shi ɗazu, na ganin ko bayanin shi na hanyar da ya bayani na biyar ya ishara kan wannan, kan cewa misali wani lokaci mutum yana son shugabanci ko yana son ya zamanto ya hubbu zuhur, hubbun ri'asa wa zuhur.
Eh. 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 Mhm, mhm.
Yana son ya bayyana, yana son ya zamanto shine shugaba.
Shi ma an daga nesa ana hango shi.
Shine. To saboda haka duk lokacin da ya fahimci cewa ma'anan haɗin kan nan yana nufin kenan shi ya rasa wannan abin da ya samu a gaba.
Mhm. To na'am.
To ba zai yarda ba.
Tun daga farko in ya samu zuciyar shi haka nan.
Shi ne dama, to ba zai yarda ba.
Eh na'am.
To yana daga cikin man sha'aɗin ya zamanto wannan haɗin kan ba zai iya haƙaƙu ba.
Ishtibahi kenan khata inna lillahi. Mm.
To kaga kuma ya samo shi ma asali ne daga shi kan kanshi bai fahimci me ake nufi da haɗin kai ɗin ba.
To da haɗin kan ba eh.
Ba ana nufin ba misali kai a matsayinka misali na shugaban wasu ɗalibai ko wata ƙungiya ko wani abu, daga yau shi kenan ka tashi aiki kawai ka dawo ƙarƙashin wane.
Eh. To na'am gata wannan ya santa.
Misali. Kowa saboda ayyukan musulunci ai suna da yawa.
Eh, ƙwarai gaskiya.
Kowa kuma yana yin abin da yake gani yana iya yi ne.
Mhm, mhm.
Saboda haka zamanto kenan kowa yana yin ɓangaren da ya ƙware a kan shi ko ke ganin ya ba da gudummawa a kan shi. Sai zamanto tare an kai zuwa ga ainihin watan kamala.
Mm. An haɗa hannu. Eh na'am.
Kowa da ɓangaren kuma da yake yin aiki kuma yake da ƙwarewa a kan shi.
Eh, eh sosai haka yake. Na'am.
Saboda haka ba ana nufin ba misali kawai shi yana nufin kenan ka aje komai ka dawo ƙarƙashin wane.
Eh na'am.
Saboda ayyukan da kake yin kana yi kai ma ayyuka ne suke taimaka ma addini,
Mm.
cikin maslahan addini, wanda tana yawa in har ba kai ba ne kai wannan aikin wani ba zai yi ba.
Na'am.
Saboda haka kowa da aikin shi, kowa da ɓangaren da yake ba da gudummawa.
Ahsan. Ahsan. Mhm.
Amma abin da ake buƙata shine zamanto akan asasin haɗin kai. A daina sukan juna, a daina aibata juna, a girmama juna kuma a tattauna, a ji dalilan kowa shine ma'ana.
Na'am malam. Eh na'am. Allah a riƙa ihtiramin shi. Allah. Shi ne ma'ana haɗin kai. Allah. To malam muna godiya sosai.
Lokaci ya yi.
Da alama ana ce mana lokacin ya kawo jiki.
Insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu.
In sha Allah. Da fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
Ya. Insha Allah tare da ku.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Ya.
To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda mashi wannan fili ya kawo jiki, saboda haka a nan za mu yi bankwana da ku. Muna fatan waɗanda suka yi ta muhawala wurin kira ba ya samu shigowa ba. Eh muna fatan za su tarbe mu a sauran shirye-shirye na gaba masu zuwa. Da fatan Allah ta'ala ya mana tawfiƙi baki ɗaya. A madadin ni da gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙon mu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.